Ji cewa an samu ƙarancin masu sayan dabbobi gabanin bukukuwan babbar sallah a nan Kano. Kotu ta ce tana da hurumin sauraron karar da Sarki Aminu Ado Bayero ya shigar gabanta. Sojoji sun halaka wani jagoran 'yan bindiga mai suna Buharin Yadi tare da mukarrabansa 35 a jihar Kaduna. A ƙetare kuwa zaji cewa jam'iyyun siyasar ƙasar Afirka ta Kudu sun kafa gwamnatin haɗaka gabanin ƙarewar wa'adin da kundin tsarin mulki ya ba su. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa cikin labaran ƙasa da na ƙetare yau Alhamis 7 ga watan Zulhijja shekara ta 1445 bayan hijira, daidai kenan da 13 ga watan Yuni na shekarar 2024 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Ga alama bukukuwan babbar sallah na wannan shekara za su sha bamban da na shekarun da suka gabata sakamakon tsadar da dabbobi da ake yin layya da su suka yi. A cewar ɗaya daga cikin masu sana'ar sayar da dabbobin a Ƙofar Na'isa mai suna Shehun Nana Ƙofar Na'isa, lamarin na da alaƙa da matsala da ta rashin tsaro a ƙasar nan, cikin sa da rikicin makiyaya da manoma wanda ya sanadin mutuwar da dama daga cikin dabbobin da kuma tashin farashin abincinsu. Zuwa wannan rana farashin dabbobin ya ƙara rubanya fiye da na shekarar da ta gabata, inda ake siyar da dabban sa daga tsakanin naira miliyan 1.600 zuwa naira miliyan 2.100, a yayin da raƙumi yake tashi daga naira miliyan 1.500 zuwa naira miliyan 1.700, saɓanin naira 800,000 zuwa miliyan 1 da aka riƙa siyar da shi a shekarar da ta gabata. Kazalika farashin babban rago yana tashi daga naira 400,000 zuwa naira 900,000, saɓanin naira 150,000 zuwa naira 200,000 da aka riƙa sayar da su a babbar sallar bara. A hirar su da wakilin Victor Christopher, Shehun na Ƙofar Na'isa ya ce tashin farashin dabbobin ya sa an samu ƙarancin masu sayan su, sai dai ya ce har yanzu akwai waɗanda ke siyan dabbobin musamman da yammaci. Tunanin kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a yau Alhamis ya ƙaddamar da sake gina titi da kuma tagwaita shi mai tsawon kilomita 2.6 na Lodge Road, wanda zai haɗu da shataletalen titin Murtala Muhammad zuwa gidan gwamnati. Yusuf yayin bikin ƙaddamar da aikin a shataletalen na Murtala Muhammad ya bayyana cewa kamfanin gine-gine na Radok Nigeria Limited su ne za su yi aikin. Sai dai bai bayyana kuɗin da aikin zai laƙume ba da kuma lokacin da za a kammala shi. Kwamishinan ayyuka da gidaje Injiniya Marwan Ahmad ya bayyana aikin a wani ɓangare na sabunta ci gaban jihar da kuma haɗakar tattalin arzikinta da gwamnan yake yi. A nasa ɓangaren kamfanin da zai yi kwangilar aikin na Radok ya yi alkawarin zai yi aiki mai inganci da kuma nagarta. To har ila yau dai a jihar Kano, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta haramta gudanar da hawan babbar sallah da ke tafiya faɗin jihar. Wata sanarwa da kwamishinan 'yan sanda na jihar Hussaini Gumel ya fitar ta bayyana cewa haramcin ya zama wajibi a ɓangaren rundunar da ma sauran masu ruwa da tsakiya ɓangaren tsaro domin tabbatar da zaman lafiya. Ya kuma shawarci masu ibada da su gudanar da sallar Idi yadda aka saba a masallatai daban-daban da ke faɗin ƙasar nan. Kwamishinan ya ce rundunar za ta so ta ga an ba ta haɗin kai daga ɓangaren masu ruwa da tsaki don yin aiki tare wajen samar da tsaro ga al'umma. To idan muka dawo ɓangaren shari'a kuwa, mai shari'a Liman Muhammad na babbar kotun tarayya da ke zamanta a nan Kano ya ce tana da hurumin sauraron karar da Sarki Aminu Ado Bayero da aka sauke daga kan karagar mulki ya shigar a gabanta. Ɗaya daga cikin masu zaɓar Sarki Aminu Babba ɗan Agundi ne shigar da karar a gaban kotun bisa zargin cewar an take musu haƙƙin suna ɗan adam. Matakin na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da wata babbar kotun jihar Kano ta ba da umarnin miƙa sammaci ga Sarki Aminu Ado Bayero tare da sarakuna guda huɗu da gwamnatin Kano ta sauke daga kan karagar mulki, inda gwamnatin Kano ke ƙarar su tare da neman a hana su ci gaba da ayyana kansu a matsayin sarakuna. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta ɗage sauraron karar tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello kan zargin almundahanar wasu kuɗaɗe da hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ke yi masa.
Zuwa ranar 27 ga watan Yunin nan, biyo bayan amincewar dukkanin ɓangarorin lauyoyin. A yau ne 13 ga watan Yuni an sanya ta ne domin jin bayanan tuhumar da ake yi wa tsohon gwamnan daga ɓangaren lauyan na EFCC. A zaman kotun na yau, lauyan tsohon gwamnan Adeola Adedipe ya shaidawa kotun cewa lauyoyin EFCC sun gaza gudanar da bayanan da za su sa ci gaba da sauraron karar. Ya kara da cewa dukkanin ɓangarorin yayin zaman na yau 13 ga wata sun amince da ci gaba da zaman kotun zuwa ranar 27 ga watan Yunin nan. Kotun Ƙoli za ta ɗage lokacin yanke hukunci kan ƙarar da gwamnatin tarayya ta kai gwamnonin jihohi 36 na ƙasar nan bisa zargin su da tauye 'yancin gashin kan ƙananan hukumomi. Mai shari'a Garba Lawal, wanda ya jagoranci alkalai guda bakwai, ya jingine lokacin yanke hukuncin bayan karɓar jawaban ƙarshe na lauyoyin ɓangarorin biyu. Ya ce za a sanar da ɓangarorin lokacin da za a yanke hukuncin. Lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a na ƙasa Lateef Fagbemi SAN shine ya shigar da ƙarar a madadin gwamnatin tarayya, wadda ke ƙarar gwamnonin jihohi 36 kan tauye hakkin ƙananan hukumomi. Ƙungiyar ƙananan hukumomi ta ƙasar nan ALGON ta ce shugabancin ƙananan hukumomi a ƙasar nan ba zai iya wadatar da tsarin mafi ƙarancin albashi da ƙungiyoyin ƙwadago suke nema ba. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Aminu Ma'azu Mai Fata shine ya bayyana haka a gidan talabijin na ƙasa ta cikin wani shiri a yau. Ya ce bisa kasafin da suke samu daga asusun tarayya, inda ya ce babu ƙaramar hukumar da za ta iya biyan ma'aikatanta naira 62,000, ballantana naira 250,000 da kwadagon ke nema. Aminu Ma'azu Mai Fata ya ce wasu ƙananan hukumomin ba su fara biyan albashi mafi karanci na naira 30,000 ba, wanda aka amince da shi a shekarar 2019. Ya ƙara da cewa har kawo yanzu suna biyan ma'aikatansu naira 18,000 ne. Gwamna Charles Soludo na jihar Anambra ya yi kiran rage adadin kuɗaɗen da ake kashewa wajen tafi da harkokin shugabanci a Najeriya. Da yake magana a yayin wani taro da ƙungiyar da Covenant Nation ta shirya don taimakawa wajen samar da ci gaban ƙasa, Soludo ya koka kan yadda ƙasar nan take cikin mawuyacin hali, amma gwamnati da zaɓaɓɓun 'yan siyasa suna ci gaba da rayuwa ba tare da yarda da asalin halin da ake ciki ba, kuma suna nuna yadda suke yin harkokin rayuwarsu cikin alfarma. Gwamnan ya ce don daƙile samun ci gaban taɓarɓarewar yanayin da ake ciki, ya kamata a saka 'yan siyasa cikin tsarin mafi ƙarancin albashi. Soludo ya bayyana cewa 'yan Najeriya suna fama da yunwa da halin matsa rayuwa, amma wasu masu riƙe da madafun iko na ci gaba da yin rayuwa a cikin alfarma. Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa ta yaƙi amincewa da ƙudurin da ke neman mayar da wa'adin mulkin shugaban ƙasa da gwamnoni zuwa shekara 6, inda suka bayyana ƙudurin a matsayin abin da ya saba wa demokradiyya kuma wani yunkuri ne na tauye haƙƙin al'umma na 'yancin zaɓen ra'ayinsu. Idan za a iya tunawa dai, mambobin majalisar wakilai 35 a makon da ya gabata sun gabatar da wani ƙuduri da ke buƙatar mai da wa'adin mulkin shugaban ƙasa da na gwamnoni zuwa shekara 6. 'Yan majalisar sun kuma buƙaci a riƙa juya mulkin ƙasa a tsakanin shiyoyi shida na ƙasar nan, inda suka bayyana cewa amincewa da ƙudurin zai rage adadin kuɗaɗen da ake kashewa wajen tafi da al'amuran shugabanci a ƙasar nan. Sai dai ƙungiyar, a lokacin da take mayar da martani akan ƙudurin, ta yi kira ga 'yan Najeriya da ƙungiyoyin ƙwadago da dai sauransu da su nuna rashin amincewarsu a game da wannan ƙuduri. Hukumar kare haƙƙin masu ajiya a bankuna ta ƙasar nan NDIC ta saka kadarorin bankin Heritage a kasuwa domin siyarwa. Tun da farkon babban bankin ƙasa CBN ya soke lasisin bankin makonni 2 da suka gabata. Wani umarni mai ɗauke da sa hannun gwamnan babban bankin ƙasa Olayemi Cardoso ya ce bankin ya karya doka ta sashi na 12 ƙaramin sashi na 1 na dokar tafiyar da bankuna a ƙasar nan. Bugu da ƙari, hukumar ta NDIC ta fitar da tallar kadarorin da bankin ya mallaka a yau Alhamis 13 ga watan Yuni domin siyar da su. Asusun bada lamunin karatu na ƙasa ya ce ya shirya tsaf domin wallafa sunayen manyan makarantun da suka gabatar da cikakkun bayanan ɗalibansu da ke neman bashin karatun. A wata sanarwa da shugaban sashen yaɗa labarai na asusun Nasir Aitogo ya fitar, ya ce za a wallafa sunayen ne akan shafin intanet na asusun a ranar 24 ga watan Yunin da muke ciki. Aitogi ya ce sunayen da za a wallafa sun ƙunshi na manyan makarantun gwamnatin tarayya ba na jihohi har ma da na jihohi, Kuma za a tabbatar da yin gaskiya wajen fitar da sunayen. Asusun ya gode wa mafi yawa daga cikin manyan makarantun gwamnatin tarayya waɗanda suka kammala tattara bayanan ɗalibansu tare da ɗora su a kan shafin asusun. To idan muka dawo ɓangaren tsaro kuwa, dakarun sojin ƙasar nan masu gudanar da shirin sumame na Wild Punch sun halaka wani rikakken ɗan bindiga mai suna Buhari Alhaji Halidu, wanda aka fi sani da Buharin Yadi, a yayin wani sumame da suka kai karamar hukumar Giwa ta jihar Kaduna. 'Yan bindigar na daga cikin jagororin 'yan ta'addar da suka addabi yankin arewa, inda sojojin suka halaka shi tare da mukarrabansa guda 35. Wata sanarwa da kwamishinan tsaro na jihar Kaduna Samuel Aruwan ya fitar ya ce an halaka Buharin Yadi tare da wasu mukarrabansa a yayin wata musayar wuta da suka yi da sojoji. Kwamandan bataliyar, Manjo Janar Mayirenso Saraso, ya jagoranci sojojin da suka halaka 'yan ta'addar akan iyakar karamar hukumar Giwa ta jihar Kaduna da Sabuwa ta jihar Katsina. Dakarun rundunar sojin ƙasa haɗin gwiwa da jami'an tsaron al'umma na jihar Zamfara sun halaka 'yan ta'adda guda uku tare da kwato shanaye da dama a samaman da suka yi a jihar Zamfara. A ƙauyen Raku Dawa da ke ƙaramar hukumar Zurmi a jihar, dakarun soji sun kaddamar da wani sumame a ranar Litinin a wuraren ɓoyin kasun gurman 'yan ta'adda ɗan ta'adda Gwaska ɗan ƙarami. A sumaman, dakarun sun kashe 'yan ta'adda biyu tare da gano wuraren ajiya na 'yan ta'addan da ke cike da kayayyakin abinci da suka sato, a lalata wurin ajiyar tasu da ke Situ. Dakarun sun kuma kama 'yan ta'addan da ke ƙoƙarin gudanar da ayyukan ta'addanci akan hanyar Cairo a ƙaramar hukumar Gummi tare da kwato bindiga kirar AK-47 daga hannun 'yan ta'addan bayan daƙile harin. Rundunar 'yan sanda reshen jihar Enugu sun halata sun jami'an rundunar 'yan sanda kenan reshen jihar Enugu sun halaka wasu mutane biyu da ake zargi 'yan ƙungiyar fafutukar kafa a ƙasar Biafra ne da kuma jami'an tsaron jihar na ESN. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, DSP Daniel Ndukwe, ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa, inda ya ce an kashe waɗanda ake zargin ne da ƙarfe 2 na safiyar jiya lokacin da jami'an 'yan sanda suka kai su mamaye sansanoninsu a cikin daji a ƙaramar hukumar Igbo Etiti da ke jihar. Ya ce jami'an rundunar da ke aiki a ofishin rundunar da ke Igbo Etiti sun gudanar da sumaman ne haɗin gwiwa da mambobin jami'an sanya ido da ke makwabtaka da yankin. Ya ce sumaman an gudanar da shi ne a wani martani ga wasu bayanai da ke cewa wasu da ake zargi mambobin IPOB da kuma ESN sun samar da sansani a yankin. Mazauna yankunan Paduma da Guzape sun buƙaci ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da ya tallafawa 'yan bijilantan yankunan. Al'ummar Paduma Guzape da ɗan ƙaramin wato yankin dai ɗan ƙaramin yanki ne da ke cikin Asokoro a birnin tarayya Abuja. A madadin al'ummar, sakataren ta Simon Yarima Baba, wanda ya yi kiran a yayin wata ganawa Abuja a yayin da ake sare bishiyoyin ayaba a yankin, ya ce yana daga cikin ƙoƙarin da al'ummar take yi na taimakawa ministan, wanda shi ma yake da zama a al'ummar, don daƙile hare-haren 'yan ta'adda a yankin. Ya ce sun bayyana cewa sun lura cewa 'yan ta'adda na amfani da bishiyoyin domin ɓoyewa. Ya ce 'yan ta'addan waɗanda suke kai hari al'ummar don aikata laifuka ba daga al'ummar suke ba, inda ya ƙara da cewa asalin mutanen yankin suna son zaman lafiya kuma suna kiyaye doka. Ƙarin wasu maniyata biyu na jihar Kwara, Salman Muhammad Alade da kuma Aishat Shu'aib Ologile, sun rasa ransu a birnin Makka na ƙasar Saudi Arabia. Hakan ya ƙara yawan maniyatan da suka mutu daga jihar zuwa mutane huɗu yayin gudanar da aikin hajji na wannan shekara. An bayyana cewa Aisha Shu'aib Ologile ta yanke jiki ta faɗi yayin tafiyarta daga Madina zuwa Makka, kuma kana kuma ta rasa ranta duk da ƙoƙarin da mahukunta suka yi. Shi kuwa Salman Muhammad Alade ya faɗi a birnin Makka, kana kuma ya rasu. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Karfe 6 da minti 16 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Yanzu kuma labaran zai dora, inda za mu tsallaka ƙasashen ƙetare.
Majalisar Dokokin Ƙasar Afirka ta Kudu za su zaɓi sabon shugaban ƙasa a gobe Juma'a bayan an rantsar da su a matsayin cikakkun 'yan majalisa a gobe. Zaman na gobe zai ayyana kafa gwamnatin haɗaka ta jam'iyyar ANC bayan da ta rasa samun rinjaye a karon farko tun bayan shekara ta 1994. Kazalika, 'yan majalisar za su zaɓi sabon kakakinsu da mataimakinsu. Jam'iyyun siyasa a ƙasar na fuskantar matsin lamba a yau Alhamis domin ganin sun daddale tattaunawa a tsakanin su kan yadda za a cika ƙa'idojin kundin tsarin mulkin ƙasar domin tabbatar da ganin an zaɓi shugaban ƙasa cikin kwanaki 14 kamar yadda doka ta sharɗanta. A sauran sassan duniya kuwa, fadar Vatican ta ce Papa Roma Francis zai gana da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden da shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky da Prime Minister ƙasar India Narendra Modi a taron G7 a ƙasar Italiya. Francis, wanda ya kasance Papa Roma na farko da zai halarci taron, Prime Minister ƙasar Italiya Giorgia Meloni ne ya gayyace shi don yin jawabi akan fasahar zamani ta AI a taron a Puglia a gobe. Papa Roma mai shekaru 87 a duniya, wanda zai iso a cikin jirgi mai saukar ungulu da ƙarfe 12 na rana. Ana sa ran zai yi magana akan yaƙin Gaza da kuma Ukraine a yayin ganawar da za su yi. Kamar Zelensky da Biden da Modi, Francis zai zauna da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron da shugaban ƙasar Canada Justin Trudeau da babban daraktan asusun bada lamuni IMF Kristalina Georgieva.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Attajirin Afirka Aliko Dangote ya ce wasu manyan 'yan kasuwa na cikin gida da na ƙasashen waje sun sha yin bita da ƙulli ga shirinsa na kafa matatar mai ta dala biliyan 19 domin ganin bata tabbata a zahiri ba. Ya kuma ce ya sake biyan kimanin dala biliyan 2 da miliyan 400 daga cikin dala biliyan 5.5 da ya ranto domin gina matatar man. Ya bayyana haka ne a yayin wani taron bankin Afrexim na shekara-shekara wanda aka gabatar a Nassau. Sai dai ya ce jajircewarsa ta sa ya samu kaiwa ga cimma nasarar da ake gani a halin yanzu.